DW ra'ayin malamai.
Ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO da ke tarayyar Turai sun fara shiri na kan da garki bayan kalaman shugaban Amurka Donald Trump kan ƙungiyar da ma ɗorewar zaman sojojin Amurka a nahiyar Turai. Tuni dai kalaman na Trump suka haifar da zazzafar muhawara bayan ganawarsa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a baya-bayan nan. Wannan batu shine shirinmu na ra'ayin malamai zai nazari a kai, tare da ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura da zan jagoranci shirin. Kuma mun gaito muku wakilinmu a Amurka Kabir Isa Jikamshi da Muhammadu Lamin Ali mai sanya ido kan siyasar Amurka da ke zaune a birnin New York na Amurka. Daga jamhuriyar Nijar kuma muna tare da Malam Sani Rufa'i da ke sharhi kan al'amuran ƙasashen duniya. Haka kuma muna tare da Laminu Abba da ke zaune a birnin Hannover na nan Jamus da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum. A ɗakin yaɗa shirye-shirye kuma ina tare da abokin aiki Muhammad Awal Balarabe. To baƙi, barkan ku da shigowa shirinmu na ra'ayin malamai.
Muna godiya.
Kabir Isa Jikamshi, kamar mu fara da waɗannan batutuwa, kamar wai waɗanne kalamai ne shi shugaba Donald Trump ya yi ne da suka hasala Turai kuma suke haifar da zulumi ne a nahiyar Turai ne?
Idan za ku tuna, Trump mutum ne wanda yake ya jima yana caccakar Turai akan cewar abin da suke a matakan tsaro kusan sun kasa yin komai da ƙoƙarin da suke su ga cewa sun riƙe wannan nahiya a ranta bakin warwado su ga sun kawo ƙarshen wannan yaki na Rasha da Ukraine. Amma da haka yana ganin cewar kamar irin bashin komai. Har ta kai ga yana masu gori, yana gwada cewa kamar irin idan ba su tayi suke wani abu ba, shi kamar ya zama kamar shine jigo a wajen su, zai iya janya su su gane ta kansu. To sannan kuma idan ka tuna cikin 'yan kwanakin nan ba wannan darga da suka yi da shi a shugaban Ukraine a Vladimir Zelensky a fadar White House, ya ƙara fitowa nan ma ƙara saka Turai ya gwada masu cewar a shi fa zai iya barin su kawai su je da kansu, irin kwata ta fice shi, duk da yake cewar mutumin nan mutumin Ukraine mutumin Turai ne, ɗa ne wajen su, jikansu ne, abokinsu ne, abin da ya shafi ido a kunnuwa da sauran jiki dole su tabo. To ya gwada mazalan cewar kai ɗin nan kai ka takalo yaƙin nan, kai ke da laifi, duk da yake ƙasar ce aka kamfata shi aka fara kan yaki. To ga dole wannan abu ya maturai zafi. Kamar kai ne a ce maka kuna Hassan da Usaini, an taba Hassan, dole Usaini zafi. Ina ganin wannan abu su ne suka hasala Turai, suke cewa to ga alama dai Trump da muka sani a dacen ya ma ƙara ƙaimi akan halayen da muka sani cewar mutumin nan ga alama ba so yake da mu ba sosai ba, akwai dai wasu muradinsa na daban wanda yake son ya cimma. Da haka ina ganin wannan abu da suka faru kusan su ne wanda suka ƙara jagon lissafi, wanda nahiya ce tun shekaru da dama da suka wuce akwai alaƙa sosai tsakanin Turai da Amerika. Akwai alaƙar ciniki, akwai alaƙar tsaro, akwai sojojin Amurka da yawa a Turai, kuna ayyuka na haɗin gwiwa a ƙasashe daban-daban daga Asiya zuwa Afirka da Turan kanta. To yau aka ce maka gashi wa'annan manyan ƙawaye sun zo suna sa'insa saboda shugabanci ko kuma irin shugabancin da aka samu a ƙasar nan. Ina ganin wannan shine abin da dole ya hasala Turai ya kuma ƙara farkar da su akan cewa tabbas sarki goma zamani goma, duk da yake ita akan ce ita Laraba mai kyau, Juma'a mai kyau, tun daga Laraba take gwadawa.
Malam Sani Rufa'i, kaji wato kamar a iya cewa shimfiɗa da Kabir Jikamshi ya yi mana kan halin da ake ciki da irin kalaman da suka hasala ko kuma suke haifar da zulumi a tarayyar Turai, a ƙasashen Turai. Kamar ina makomar tsaron nahiyar Turai kenan a yanzu bayan waɗannan kalamai?
Take-taken na Trump ai ba Turai ba ne kaɗai, ko ɗauka in za a faɗa abubuwan da ya a cikin wannan 'yan watanni ukun, ba Turai ba ne kaɗai. Tsakanin shi da Mexico, tsakanin shi da ƙasar Colombia, tsakanin shi har Japan ma wanda sun shi ma'ana ga kawai ne na Amurka, tsakanin shi da su Taiwan. Bayan ma kalaman shi da ya ta yi na cewa zai haɗe ƙasar Canada, zai haɗe yankin Greenland da mai da zirin Gaza wani yanki gaba ɗaya a ƙarƙashin Amurka. Bayan cewa ma ga magudan ruwa ta Panama shi ma ce zai amshi. Abubuwa ne da yawa ta yi. Shi na Turai abin da ya sa suka yi yin kuka a ciki saboda mahimmancin da Amurka take da ne a tsaron Turai. In kuka ɗauka tun bayan 1949 da aka kafa ƙasar ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda manufarta shine ta tankari tarayyar Soviet a wannan lokacin. To amma da aka zo a ƙare yaƙin ta baki a 1991, sai aka yi ta wannan ƙungiyar da ya kamata a ce batta da halittin zamanta tunda ƙasar tarayyar Soviet ta watse. To ƙasashen Turai suka nasi suka ce an Bar wannan ƙungiyar tsaron ta NATO, har ya kasance ma ƙungiyar ta NATO aka riƙa amfani da ita wajen cin wasu muradu na Turai wanda bai shafi ma harkar tsaro ta Turai, kamar aikin da ta yi a ƙasar Bosnia ko kuma baya-bayan nan aikin da ta yi na hambare gwamnatin Libya. To kun ga Turai dogara da ta yi akan harkar tsaro akan Amurka. In ka ɗauka cikin cibiyoyin da Amurka take da kusan 800 a duniya na sansanin soji, guda 40 a Turai suke. Kuma Turai ta dogara ga Amurka akan hatta da aiki wasu kayan yaƙi na da ta saba yi na Amurka, kamar jirage wanda da aka sani F-35, ba su iya aiki da shi sai Amurka ta ba su kwatkin. To kaga ta dogara ne ga Amurka na harkar tsaronta, ya zama to su suka ƙyale Amurka take kashe kuɗi na samun musu tsaro. Shi yasa Trump yana da gaskiya ya kwatanta da dole su kashe akalla kashi 3 na kuɗin da suke samu akan harkar tsaro. Wannan abin shine yake na yana gama shi da su kayan ma a zo ga rikicin na Ukraine a cikin kwanakan nan, inda ya walle musu zane ya kwatanta musu wada in babu shi yaƙin Ukraine kin ba zai iya ci gaba ba.
A nan ɗakin yaɗa labarai muna tare da Muhammad Awal Balarabe, edita ne da ke zaune a nan Jamus kuma wato a nan sashen Hausa na DW, ya jima a nan Jamus yana kuma sanya ido kan abubuwa. Muhammad Awal Balarabe, ya aka yi Turai ta tsinci kanta a cikin irin wannan yanayi na cewa da Donald Trump ya yi magana shikenan gaba ɗaya hankalin Turai ya tashi?
Wato ba ma nahiyar Turai ba, ba Afirka ba, gaba ɗayan duniya duk wanda ike da ra'ayi na riƙau ko ra'ayin mazan jiya ba zai ma fahimci inda Donald Trump ya sa a gaba ba, ballantana ma dai ya san irin rawar da itaka walau domin ya ceci kanshi, ko kuma ma dai ya fahimci ita Amurka ɗin, ya fahimci kuma shi Donald Trump ɗin da alƙibla ɗin da ya saka a gaba. Idan ka lura da irin tsarin Trump, ya zo ne kamar dai irin abin da Mao Zedong ya yi a shekarun baya ne ga ƙasar China da ta kaita ga taka rawar gani har ma dai take tsayawa akan kafafunta har ake nema ma dai a yaƙe ta a halin yanzu. Irin wannan dai Donald Trump ɗin da ya saka a gaba, ya zo ne ya share kusan tsohon tsari wanda kusan dama dai ƙasashen Turai ko kuma yammacin duniya dai gaba ɗaya suna kokawa a kai cewar yana mayar da su kamar dai a baya ne idan aka yi la'akari da shekaru 100 ko 200 da suka gabata. Saboda haka ne zaka lura ka gani cewa ya zo ne ya jijjiga dukkanin fannoni ta yadda zai iya dasa irin wato muradin da yake so ya sa a gaba, ta yadda zai jirkita ma da irin siyasar duniya da tattalin arzikin duniya, ta yadda a nan gaba zai iya yakar ƙasar da yake gani cewa za ta iya zama ƙalubale ga Amurka har ta irin rasa irin matsayi da take da shi kenan a baya. Saboda haka ne ni ban yi mamaki na gani cewa a yanzu shi Donald Trump yana so ne ya rungumi ita wato ƙasar Rasha a matsayin kamar abokiyar tafiya ce ta yadda zai kawar da dukkanin ƙasashen Turai. Kuma abin da isaka a gaba shine ya gani cewa yaƙin nan ya zo ƙarshe, alhali kuma su ƙasashen Turai duk waɗannan shekaru kusan 3 da aka yi ana yaƙi tsakanin wato ita Ukraine da ita Rasha da ta je ta mamaye ita Ukraine ɗin, babu wata ƙasa ko da ɗaya ne daga cikin waɗannan ƙasashe da ke cikin ƙungiyar ƙawance ta NATO da ta ɗaga ko murya ko kuma irin yatsa na gani cewa a dakatar da wannan yaƙin ɗin ba. Saboda haka ne ya yi gefe da su domin ya tabbatar da cewa an fara dakatar da yaƙi, kuma sannu a hankali kaga Zelensky ya fara bashi haɗin kai, kuma su ɗin ma dai sun ga su somin cewa duk abin da ya gaya musu, musamman ma dai a mulkinsa na farko, da gaske ike, domin a wancan lokacin ɗin ya yi ƙoƙari ne su gani cewa sun bayar da kaso 2 ne kawai cikin 100 na bunƙasar tattalin arzikin da suka samu, amma dai suka kiya. A wannan karan kuma duba da irin ƙalubalen da ke gaban Turan ɗin ne ya ɗaga zuwa kashi 5 ne cikin 100, kuma a nan gaba zai zama musu wajibi ne ko kuma ya yi watsi da su, kasancewa dai sun riga sun dogara ne akan Amurka wajen tsare kansu da kansu, kuma a matsayin su ma dai na nahiya wanda a nan ne da aka yi yaƙe-yaƙen duniya da guda biyu da aka sani a halin yanzu. Saboda haka ne dole ne su ɗaura ɗamara a su ƙashin kansu, idan ba haka ba a nan gaba su ɗanɗana
Amma kamar wannan ɗamara da suka ɗauka a cikin makon nan ta kamar a Jamus ana cewa ana ƙoƙari jam'iyyun da ke ƙoƙarin kafa gwamnati suna son su haɗa wani asusu na euro biliyan 500 don wato kare ƙasa da sauransu haka, da taron da suka yi na shugabannin Turai ɗin da a cikin makon nan, ya ka kalli wannan martani da suke tunkara wannan abu?
Ai ƙasashen Turai Ai ƙasashen Turai ba su fara ma dai share ma inda ma dai za a dasa ma ɗan bar tafiya da nesa ba. Maimakon a halin yanzu da ake ƙoƙari a gani cewa wace irin rawa za su iya takawa a wajen warware wannan rikici da ake fama da shi a ƙasar Ukraine, su suna hango ne wani abu daban, lamarin da ke nuna cewa suna nema ne kawai dai su yi rufa-rufa game da irin gazawar da suka yi a fannin kare kansu, a fannin tunkarar ita Rasha. Sannan kuma a nan gaba kuma idan aka yi wasa, shi ma dai Donald Trump ko kuma ƙasar Amurka ta juya musu baya. Saboda haka sun bar wato abin da yake damun mutane ne, inda ke ciwon mutane tuwa ƙwarya ne, ka gani cewa sun yi tsalle ne, suna tafiya ne domin su yi rufa-rufa dangane da irin gazawar da suka yi.
To yanzu za mu sake komawa Amurka. Muhammad Lamin Ali, kana sharhi ne kan harkokin siyasa da yake kuma ka zo ne daga ƙasar Ghana, kana zaune a birnin New York. Kamar a yadda kake kallon al'amura, Amurka za ta iya kare kanta da ma muradanta na ƙetare idan Donald Trump ya ci gaba da barazanar da yake ta takaita alaƙar nan da ƙasashen Turai, musamman barazanar nan kan ƙungiyar tsaro ta NATO?
To kaga na farko mun gode, amma jawabin farko ne Amurka za ta saya wato kan sabida yau duk duniya wani tattalin arzikin da ke bunkasa na Amurka ne farko. Na biyu kuma ya samu matsala saboda baka iya ka zauna kai kawai ka yi ciniki da kanka. Misali, yau ka duba Canada, kayayyakin da Amurka ke samu kusan cikin kashi 100 wurin kashi 60 zuwa 70 na shigowa ne daga Amurka. Haka kuma kayayyakin abinci na gona kusan kashi 50 zuwa 70 zuwa 80 duka yana fitowa ne daga Mexico. Kayan marmari da ake kawowa duka daga Mexico yake fitowa. To su ne farkon wanda yake yanzu haka ya masa musu lamba kan wurin waton dai tarifin da ya sa musu. Na biyu, kar ku mance fa, mu da kanmu Amurkawa fa, mu da muke garin nan fa, ya masa mana lamba. Sabida abin da aka ba mutane kati na kula da lafiyar mutane, Donald Trump ya zauna zai yanke biliyon daidai 800. Kuma kar ku mance fa, Donald Trump da kanshi shi ɗan business ne.
To amma Muhammad Lamin Ali, wani zai ce kamar me yasa, ai kun san cewa dama ku Amurkawa kun san cewa ga abin da zai yi, kamar ma abin da Malam Sani Rufa'i ya ce duk
dama. Kai mini da ka gaba maganar shi so da yawa ya faɗi abin da zai yi, amma mafi yawanci kuma yana zullake da karya.
Batun tsaron da na NATO, kamar menene yayi wanda baya cikin wannan kundin alkawarin zaɓe nasa misali?
A'a, nace fahimce ne, kaga shi aiki shi businessman ne, yana duban ko me za ka yi ya kamata a ce ka ribaci abin. Yana ganin kamar a matsayin Amurka, ya Amurka za ta tallafa ma mutane alhalin ba ta samun wani riba. Dalilin da yasa kaga shi da Zelensky suka buga daga fadar wato White House kenan, domin yana ganin kamar matukan mun ita baku biliyoyin dola, ku kuma kuna da ma'adanai, me yasa baka zuwa ka dibiya hannunka mu ma mu samu wani riban da yake za mu hakar ma'adananku, mu ma mu doki ya zama mu Amurka abin da yake Amurka za ta doki ta gina kanta. Kaga na dai kenan. Na biyu kuma, Donald Trump wani ne da yake baka iya ka nuna ga irin abin da zai yi. The next minute ya iya juya bakin shi ya faɗi wani magana daban. Ka duba fa, ba taɓa yi ba cikin tarihin Amurka a ce yau an zauna Majalisar Ɗinkin Duniya, Amurka ta kada kuri'a tare da wato Iran da Russia da wayansu, wato Amurka ta rungume fa Russia fa. Yanzu haka Europe fa, Amurka ta juya ma wato Europe baya, Turai kenan fa.
Kabir Isa Jikamshi, kamar waɗannan matakai da Donald Trump ke ɗauka, kai ɗan jarida ne kuma kai ne wakilin DW Hausa a nan Washington. Kamar wai me mutanen ƙasa ke cewa ne, sun gamsu da waɗannan abubuwa da shi Donald Trump yake ɗauka, koko dai suna da wani fargaba, wato wani zulumi?
To haka ne Malam Zaharaddeen ne, abin da mu duba shine na farko dai mutumin nan zaɓen shi aka yi, kuma zaɓen na ya samu kamar ƙuri'u miliyan 70, miliyan 77, da ya kasance kuma ƙuri'un da aka bashi na ɓangaren electoral college su ma wajen 312. To kaga na farko yana da wannan jin cewar shi zaɓen shi aka yi. Game da bai da mutane suke ji, za mu duba kamar ƙuri'un ra'ayin jama'a da aka yi, wanda ya danganta ga wanda ya ƙwararra ko wanda aka tambaya. A yanzu haka bisa binciken da yawancin kafofi suka yi, yana da kamar mutane sun amince da aikin da yake kamar da kashi 47 cikin 100, sannan kuma kamar kashi 51 da ko ƙasa da haka suna gwada cewa ba su amince da abubuwan da yake ba. Na biyu kenan. Amma kuma abin za mu duba a nan shine cewa kusan kashi 85 na 'yan Republican, musamman 'yan gani kashe ni, suna haba-haba, suna murna da abubuwan da yake, su ma sun fara yi Allah. Kaya kenan shi kullum abubuwan da yake yi a ƙasar nan, walau a ji daɗin su walau kada a ji daɗin su, kamar kai tsaye na magana da mutanen da suka zaɓe shi wanda ake cewa 'yan gani kashe Donald Trump. Misali, idan ka dubi batun maganan da ya akan koran bakin haure.
In ka tuna, amma ji kamshi, kamar matsaya kan wannan batun na wato ƙungiyar nan ta tsaro ta NATO. Mutanen Amurka a taƙaice sun gamsu da abin nan da yake koko dai ba da yawunsa yake ba misali?
A tabbas sun gamsu, saboda ai kamar yadda Malam ya faɗa ne, shi wannan kalma ta Amurka kaɗai ita ya sa gaba. Duk abin da ake kashewa su a tunaninsu in dai a waje za a kashe shi, ba za a kashe a cikin gida ba, su suna murna shi. Saboda haka abin da yake maturai ya na tsawwala masa akan su ƙara kuɗin kula da tsaron su, suna ganin daidai ne, saboda ba Amurkin da yake kan titi da wanda yake harkokinsa galibi ba su yin karatu san abin da ke na ƙasashen waje ba. In sun ga an kashe kuɗi ƙasar waje, ba san amfanin kashe kuɗin nan ba, ba san cewa an yi ciniki da ko don kare muradun Amurka da diplomasiya ba, ko don ƙara tsawacin na kasaita ta, ko kuma don kare diplomasiya ta, ko kuma don kare al'amuran na sha'anin tsaro da leƙen asiri da sauransu.
Irin haka dama tana faruwa a nan tarayyar Turai, inda ake ganin wasu kamar Jamusawa haka dai mutane a ƙasashen Turai suna nuna damuwa kan yadda ƙasashensu suke ba da tallafi ga Ukraine. To za mu je birnin Hannover a nan Jamus, inda muke tare da Laminu Abba, ɗan jamhuriyar Nijar ke zaune a wannan gari. Malam Laminu Abba, kamar Jamusawa da ma wasu 'yan ƙasashen Turai sun jima haka suna nuna damuwa kan irin kuɗaɗe da gwamnatocin suke miƙawa a matsayin tallafi na wato ga Ukraine. To kuma a taron da Turai ta yi, shugabannin Turai ɗin suka yi na baya-bayan nan sun nuna cewa za su ci gaba da tallafawa Ukraine, ba za su tabbata ta ci gaba da fuskanta wannan ƙalubale da take fuskanta ba. Kamar ya kake ganin waɗannan shugabanni za su karke da mutanen ƙasa kenan?
Su da kansu su yanzu Jamusawan shekaran jiya da suka gamu da 'yan Faranshi suna neman su je su ɗauki shi Zelensky ɗin da president ɗin abin ga Faranshi su tai su sake yarjejeniya tare da Donald Trump. Amma bisa kan zancen Jamusawa za su kwasa taimaka ma Ukra'ina, wannan zance bai taso ba. Saboda lalle lalle sun ɗauki amana sun ba Amurka ta kare su, kuma an sani yaƙi na biyu na duniya da yarjejeniyar da aka yi, Amurka ba ta ba Jamus ikon su kare kansu da kansu ba, saboda akwai wasu makaman da ba su iya yi da kansu. To wannan al'amari ne wanda ya zame musu karatu, kuma kowa ya san Jamus inda suka taka irin rawar da suke dosa, kuma sai dai nan gaba za mu ganin kuma irin yadda za a yi. Amma ni na tabbata da cewa ba ya yiwuwa ne Donald Trump ya taka rawar da ya gaya ma Amurka ko ya gaya ma duniya. Ni ina gani ga nawa lissahi lalle lalle zai kwatanta, amma akwai su ma mutanen Europe inda za su tare shi sosai sosai. Saboda zan ba ku misali na ƙarshe kuma, nan a Turai duka abin da ake ce ma harka na'ura mai ƙwaƙwalwa, abin da ya Microsoft, abin da ya Oracle, abin da ya yi Apple, abin da duka na America ne suke aiki da shi. Yau in Donald Trump ya ce zai sa dutse koko ya ce ya hukunci Europe bisa kan irin yadda suke, to su ma za su ɗauki matakai sosai sosai wanda zai sa ba zai ji daɗin wannan matakai da ya ɗauka. IBM koko Microsoft duk duniya babu inda ba aiki da shi. In ka ɗauka daidai da wannan waya ta abokin shawarar shi ta Elon Musk, yau in aka ce Apple ta ƙara dutse koko su suka ce yanzu za su mai da martani irin yadda yake musu martani, Amerika ba za ta sha ba.
To, Laminu Abba, muna godiya sosai. Za mu je ga Malam Sani Rufa'i. Shi Donald Trump ma a zargin da ya yi ma shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, yana magana cewa irin abubuwan da yake yana kamar takalo yaƙin duniya na uku da sauran irin waɗannan abubuwa haka, kuma ma dama masu sharhi suna fargabar kada yaƙin Ukraine ɗin da Rasha ya koma yaƙin duniya na uku. Ku masu sharhi, wace hanya kuke ganin za a daidaita al'amuran nan gaba ɗaya?
To, babban hanya da shi Donald Trump ya sake maimaita shi, kuma abu ne wanda dukkan mutane masu hankali suka hudi, shi ne cewa dole ne ƙasar Ukraine ya ta saka akan tunaninta na cewa ya ta amsu dukkan yankunanta da suke hannun Rasha. Wato dole ya ta yi saddaka wasu yankunanta, musamman kamar ka ɗauka yankin Donbass da kuma yankin Crimea, wannan dama babu zancen su dawo hannun ƙasar Ukraine. Na biyu, zancen ta shiga ƙungiya ta NATO. Kun san duka dama abin da ya kare rikicin, ai abin da ya tirsasa shi Putin da ya zama to ƙasashen NATO suna nema su suka zagaye Rasha. Ƙasa ɗaya tilo da baiwa Rasha da amince ta faɗa cikin NATO ita ce ƙasar Ukraine, saboda yanayin yadda take da tarihin su kuma da Rasha. To wannan ma dole ƙasar Ukraine ta dawo daga wannan riƙe. Wannan sharuɗa guda biyu kafin a kai ga zancen warwarewa wannan rikicin sai an haƙura da su, sai an dawo kansu. Sai dalili kuma na uku shine su ƙasashen Turai tunaninsu da suke na ayyaki, tunda ƙasashen Turai a kowanda a tarihi dama sun tsani ƙasar Rasha tun a tarihi, ka ɗauka kamar su ƙasar Birtaniya wanda dama tarihi har zawa yaƙi yaƙi da aka kai su suna da tsana da suka ma ƙasar Rasha. To wannan kamar tsana da suka ma Rasha, su ma sun dawo daga rikiyarsu. Tunda Trump yadda ya hudi ne, a kowanne so suke a ci gaba da kashe mutane a zaman da ake yanzu, kullum ana kashe miliyoyin mutane a ga ƙasar musamman da take da tarin kasaman makamai na nukiliya. A kidasi da aka yi ƙasar Rasha.
Amma Malam Sani Rufai, baka ganin kamar wannan yaƙin duniya karo na uku ɗin nan akwai yiwuwar ya barke abin nan haka daga wannan yaƙi, ko dai kawai dai 'yan shugabannin siyasa suna farta wannan kalamai ne don cimma muradunsu?
A ba zancen wasa ba ne. Ka ɗauka ƙasar Rasha tana da kamar makamai wanda aka kiyasta na makamin nukiliya 5,000 da wani abu, daidai suke da Amurka. Duka Turai in ka haɗa duka bisu wuciya kamar wasu ɗaruruwa ne gare su. To in kasance za a yi yaƙi tsakanin Rasha da Amurka, yaƙi ne zai zama to yaƙi na ƙazaman makamai wanda ya huce yaƙin duniya na biyu da yaƙin duniya na farko da aka gani. Kenan kaga akwai hatsarin, ba zancen wasa ba ne masu cewa tunda Rasha an ta matsu, in ya kasance ƙasar ta tana barazana, babu shakka za ta iya amfani da wannan makamin. Kenan ba zancen wasa ba ne ake a zancen ƙasashen Turai da suke ɗauka abin kamar da wasa da kasi kayan kumya, ganin cewa sun ɗauki Rasha kamar wata ƙasa batar ƙari ta fuska tattalin arziki, sun ce dole ta faɗa wannan yaƙin. Kuma yanzu a ƙarshe da Trump ya zo yana so a tsaye da yaƙin, in aka tsaya haka ganin da shi kamar su an ciyo su ne a yaƙi, shi ne suke sake zawa wutar rikicin. In ma me zai faru, in duka 'yan ƙasar Ukraine za a kashe su dai ya zamanto ba a ce ba sun haɗi, amma ba zancen wasa bane, akwai barazanar yaƙin duniya na biyu akan wannan
abin. Malam Sani Rufa'i daga Jamhuriyar Nijar, muna godiya sosai. To a ɗakin yaɗa labarai bari mu kammala da Muhammad Awal Balarabi. Kamar yanzu wace dama ce ta rage wa ƙasashen Turai ɗin nan ganin irin abubuwan da suke faruwa ɗin nan yanzu?
A fuskar warware rikicin Ukraine, ƙasashen Turai ba su da dama, domin an riga an ba su dama na shekaru 3, babu ɗaya daga cikin ƙasashen ɗin da ta motsa su gani cewa ta yi abin kirki na gani cewa ta zaunar da waɗannan ɓangarori biyu da ba sa gaba, da suke gaba da juna, Ukraine da Rasha, kan teburi domin a warware wannan rikicin. Sai da Donald Trump ya zo ya murguɗa musu hannu da ƙarfi da yaji, yake tabbatar da cewa sai an samu zaman lafiya. Saboda haka kaga bai dama da su ba. Wannan kunyar ce dama kawai take saka su na karkatar da hankulan wato talakawansu na gani cewa ba a kwaye musu zani a kasuwa ba. Saboda haka ne suke gani cewa za su ci gaba da baiwa Ukraine dama domin ta ci gaba da kare kanta. Saboda haka borin kunya ne dai kawai ga ƙasashen Turai. Abin da ike rage musu kawai shine yanzu ƙoƙarin da suke na gani cewa sun sayi makamai, sun kirkiro ko kuma sun samu dai makamai ko ta halin kaka, sun ƙara irin wato yawan dakarun da suke da shi. Saboda haka ne kamar A nan Jamus ake maganar sake horo na soja na matasa da suke da aƙalla shekaru 18 da haihuwa, duk dai da adawa da ɗimbin matasa suke da shi. Amma dai idan ka duba ƙididdigar jin ra'ayin jama'a, za ka samu cewa mutane sun yi na'am da wannan tsari. Saboda haka ana gani cewa wannan ne zai ba wa Jamus damar kare kanta, tun da ike ita ta raja'a ne kacokan kan Amurka tun bayan yaƙin duniya na farko da na biyu da aka yi, wanda ita Jamus ɗin bata samu nasara ba. Kuma wannan ɗin ne irin wannan tsari na irin sojoji na waɗanda suke zaune a duk lokacin da ake buƙatar su za a iya amfani da su, wannan ne ɗin ne ya taimaka wa ita ƙasar Ukraine ɗin. Amma a halin yanzu babu wata mafita illa dai ita ƙasashen Turai su lallaba Donald Trump domin a dama da su. Idan ba haka ba, wannan ya tabbata ne cewar su ne suka sha kaye a wannan yaƙi da ake yi, tun da dama dai su ne suke goyawa ita Ukraine ɗin baya. Idan kuma aka dawo da zaman lafiya, da yawan ƙasashe za su juya mata baya. Dama kuma ga ƙaurin suna da take yi a ƙasashen Afirka, wanda galibin ƙasashe da ta rena da ta yi musu mulkin mallaka suke juya mata baya.
Muhammad Awal Balarabe, edita a sashen Hausa na DW, muna godiya. Godiya ga Kabir Isa Jikamshi, wakilinmu da ke birnin Washington na Amurka, da kuma Muhammadu Lamin Ali da ke a birnin New York na Amurka, da Sani Rufa'i da ya wato kasance a cikin shirin daga jamhuriyar Nijar, har ma da Laminu Abba da ke a birnin Hannover na nan Jamus. To masu sauraro, a nan muka zo ga ƙarshen shirin. A madadin kowa da kowa, ni ne Zaharaddin Umar Dutsen Kura ke muku fatan alheri.